Ai komai ma an yi an gama. Har gida fa ya je kai min takardata.
Waiwa?
Wa ka sani, mai gidan mana. Ai ya je rubuta takarda ya saki. Na je wurin babanmu ya ce shi ba shi da mazauni na a cikin gidansa. Kar in ƙara zawo masa gida, in ma fita in bar mai gida. Na je wurin ƙanwar babanmu. Ta ce a tattauda man, ta gaya min idan na kashe aure kar ma in neme ta. Duk garin nan dai ka san ba inda zan je in ba wurin ka ba, kai ka ce in kashe aure.
A'a, yanzu abin da ya fi sauƙi kawai guri zaki nema da ya tabbata ki iya zama sai ki zauna, saboda ni yanzu barin garin kin gani ma, kin gani kiran waya ki iya, wallahi iya aljannan ɗakin nan masu ishe ki.
Bari su cinye ni. Ai muna nan ni da kai, ƙofar ɗakin nan ma ba za ka fita ba. Akwati tana nan, kawai buɗe ɗakin ka ɗauko ka shigo min da ita.
A cewa zaki akwatin kina nan in ɗauka an tsallakan miki da ita ki tafi, don ko ruwan ma ni na fasa. Eh, to yanzu ya tsaya. Ni fa na fara gajiya. Kawai abin da za a yi yanzu, kina ji na? Kawai ki yi haƙuri. Eh, shi ya fi sauƙi.
In yi haƙuri da me? Me zan haƙura da shi? Babu inda ma mafita take a wurina. Ta ya zan
Kin san dalilin da ya sa ma da ya rubuta takardar wai bai baki ma a hannunki ba, ya je ya kai miki a gida ma?
Au, kai har makasudi ma kake tambaya?
Eh mana, dole in tambaya.
Babban makasudin ma shine ciki ne da ni, kuma zalgi yake cikin ba nashi ba ne. Kai ka san naka ne.
Ci